Challenges da suke cikin harkar waka da kuma kowane irin ma sana'a za ka yi, dole sai ka kwantar da kanka, sai ka yi biyayya, sai ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi, ka kai wani abun ma wani lokacin za ka kamar ba za ka kai ba. Idan Allah ya kaddara da rabo kuma sai ka kai. Na farko, ƙalubale na farko shine lokacin da ba a san waye ne ba. Ni ma kaina ban san kaina ba tukunna a wani lokaci. To akwai challenges wanda ka taso daga garin Plateau, tunda ni haifaffen garin Plateau ne, kuma na koma Kano ta Dabo Tumbin Giwa da zama, ba uwa ba uba ba yan uwa. So dole ne akwai ƙalubale. To a komai na rayuwa yana da limit, yana da kuma lokaci. Sannan a duk abubuwan da za ka yi sai ka yi haƙuri. An ce Bahaushe ce in ka ga wani ba a banza ba. So duk wanda ka gan shi a inuwa to ya sha rana.
Muna nan da wani babban mawaka masu mai sarauta ne a Borgu, kuma ɗan Borgu ne, don zuwan shi Borgu ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. Borgu gidan shi ne. So sunan shi Adamu Hassan Nagudu. Duk duniya ya san shi da sarkin mawakan Borgu. So ba zan yi introducing shi ba, shi ne zan yi introducing kanshi da kanshi. Assalamu alaikum, sir.
To Abdulmajid, amin alaikum salam.
Mutane sun san ka da yawa, amma dai just ka formally introducing kanka mutane.
Okay. To assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu. Mai magana Adamu Hassan Nagudu, sarkin mawaƙan Bargu, ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa na Hausa a wato Najeriya. Kamar yadda ɗan uwana Abdulmajid ya faɗa, a mawaƙi ne ni a wannan masarauta mai albarka na wato ƙasar Bargu, ma'ana Bargu Kingdom kenan. Na ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa wanda nake da ƙaton rawani jibgege a cikin wannan masarauta mai albarka.
To kana cikin waka ba 10 years ke gaba ba, 20 years ke gaba, for a very long time. And up till today you are still on top because it's not easy, ba abun, it's not easy. Industry in waka ko film, you should ka zama a sama for more than 20 years.
A long time Gaskiya. Na farko, duk abin da za ka yi, kai shi da gaske, zai baka hope, zai baka kuma courage wajen wato cimma nasarori a cikin abubuwan da kake, sannan kuma ka saka gaskiya. So ina ganin wannan abubuwan baya wuce abu ɗaya biyu: gaskiya, riƙon amana da kuma jajircewa. Su ne suka kai mu ga wannan matsayi tsawon lokuta, shekara kusan 20 muna kai, kuma har gobe ana murzawa da mu daidai gwargwado.
Da ka fara, wani kalubale ne ka fuskanta?
To, alhamdulillah, a kowane irin sana'a kakan iya samun ƙalubale, challenges da yawa kakan iya haɗuwa da su. Na farko, ƙalubale na farko shine lokacin da ba a san waye ne ba. Ni ma kaina ban san kaina ba tukunna a wani lokaci. To akwai challenges wanda ka taso daga garin Plateau, tunda ni haifaffen garin Plateau ne, kuma na koma Kano ta Dabo Tumbin Giwa da zama, ba uwa ba uba ba yan uwa. So dole ne akwai ƙalubale na gurin kwana, na abinci, na wasu abubuwa dai na rayuwa. So daga lokacin da na zo na shiga industry, ina yi, ina yi, ina yi tsawon shekara ɗaya biyu wanda babu wanda ya sani. To gaskiya ƙalubalen ma in na ce zan faɗi abubuwan da na tarar, to sai mu kwana ma ba mu gama ba. Amma dai an fuskanci abubuwa da yawa. Kamar yadda na gaya maka, garin da ba naka ba to wuyar zama ne da shi kafin ka zama ɗan gari.
To yanzu yawancin matasan suna so su shiga waka, sun ga Adamu Nagudu a TV, sun ganka da mota, sun ganka da sarakuna, sun ganka da abubuwa da yawa. Suna so su shiga sana'ar wakan ga, amma dai ba su so su yi hankuri, ba su san ba rana guda ne Adamu Nagudu ya tara kuɗi ba.
Gaskiya ne ya zama abin ba.
Ba rana guda ne ya sayi mota ba, ba rana guda ne ya je Makka ba. It takes time da sacrifice, amma dai yawancin actors da actresses yanzu suna so su zama mai kuɗi yau.
Now now.
Now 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 now. Wani shawara ne za ka ba su?
To, a komai na rayuwa yana da limit, yana da kuma lokaci. Sannan a duk abubuwan da za ka yi sai ka yi haƙuri. An ce Bahaushe ce in ka ga wani ba a banza ba. So duk wanda ka gan shi a inuwa to ya sha rana. Saboda haka challenges da suke cikin harkar waka da kuma kowane irin ma sana'a za ka yi, dole sai ka kwantar da kanka, sai ka yi biyayya, sai ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi, ka kai wani abun ma wani lokacin za ka kamar ba za ka kai ba. Idan Allah ya kaddara da rabo kuma sai ka kai. To abin da nake kira ga 'yan uwana masu sha'awar su shiga cikin harkar waka ko industry kai tsaye shine dole ka sani sai ka yi haƙuri, sannan sai ka yi da gaske, sai ka yi addu'a, sai ka samu addu'a musamman ta iyaye.
So idan ka samu wannan addu'a, to insha Allahu za ka kai ga abin da kake nema. Haƙuri shi ke ba da komai, ba lokaci da ake samun komai ba.
Lastly, godiyanka ma mutanen da suka taimaka maka lokacin da ka fara, kuma da fans ɗinka. Kuma lastly, godiyanka da ma mutanen Borgu da sarkin Borgu.
Na. To alhamdulillah, a farko ina godiya ga wato mai gidana wanda ake kira Ibrahim Danko, wanda in an ce Danko mutane za su ga kamar Usainin Danko. A mai gidanmu ne duka har Usaini. A shine wanda ya kama hannuna ya kuma kawo ni wannan masana'anta. Ina gode masa, ya taimake ni ƙwarai da gaske a rayuwata. Na biyu, ina gode wa ofisa, shi ma mai gidana ne wanda ya taimaka mu a cikin kariyata. Na uku, ina gode wa wa'annan masoya nawa maza da mata na duniya da suke tare da ni, suke taya ni da addu'a, da 'yan uwana da iyayena wanda suke taya ni da addu'a da jajircewa da kuɗaɗensu da komai nasu domin ganin cewa na cimma nasara a cikin rayuwata na abubuwan da nake. Alhamdulillah, ina gode musu, Allah saka musu da alkhairi. A ƙarshe ina godiya ga masarautar Bargu da kuma wa mai girma, wato mai martaba Dr. Barista Muhammadu Sani Haliru Ɗan Toro CFR, mai Bargu kenan, da mutanen Bargu, da wannan maidani ɗaya da suka yi suka bani wato wannan dama na sarauta na sarkin mawaƙan Bargu gaba ɗaya, sun maida ni ɗa ƙwarai. Bargu ta zama tawa, ta zama gida a gare ni. Ina godiya, Allah saka da alkhairi, Allah bar zumunci, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka ƙasar Bargu da al'ummar da ke cikinta gaba ɗaya.
So follow, ka yi follow, a yi following Adamu Nagudu on YouTube, on Facebook, on Instagram, on all the social media platform. Don most especially YouTube ɗin shi, na yi subscribing, bai wasa da YouTube ɗin shi.
Insha
Any waƙa da ya dropping, yana sa shi a YouTube ɗin shi. So duk Allah, don Allah, in kun gan duk content ɗin shi, always share it. So don Allah ka ba su YouTube channel ɗin.
To, masha Allah.
Su yi subscribe.
A YouTube channel ɗina shine in ka rubuta Adamu Nagudu TV, Adamu Nagudu TV, to ni ne direct zaka ga sababbin ayyuka na musamman na wannan lokaci wanda muka ɗora, kuma suna nan muna kuma kan ɗorawa. A Instagram Adamu Nagudu, TikTok Adamu Nagudu, duk suna ɗaya ne kawai. Da ka tafa Adamu Nagudu, insha Allahu za a samu bayanai na insha Allah.
Assalamu alaikum, mun gode Thank you so much.
Wa alaikum assalam. Masha Allah.